النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa mu da ku a gidan TV Wisal Hausa a wannan lokaci a filinmu na baƙo na musamman. A yau muna tare ne da ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda suka yi fice a fagen da'awa na musulunci, wato Sheikh Aminuddin Abubakar. Malam, maraba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To lallai masu sauraro za su sani ko kuma sun san cewa malami ne da ya shahara, amma ba za mu ƙi mu samu tarihin wannan babban malamin ba da yake da wato gwagwarmaya ƙwarai da gaske a fagen da'awa na musulunci da isar da saƙo na wannan addinin musulunci a tun zamani da ya gabata har zuwa wannan lokaci duka. Muna fatan Allah ya daɗa ƙarfafan shi. Mutane za su so malam ya ɗan ba mu wani abu na daga cikin tarihin shi, ko da a taƙaice haka.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. To jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika an umarce ni da in ɗauki wani kaya wanda ni a gona ya fi komai nauyi, mutum ya rasa abin da zai yi bayani a kai sai dai a karan kansa. Na shiga gwagwarmayar wa'azi, an zage ni, an ci mutunci na, an min ƙarya, an min yarfe, amma ba wani wanda zai samu kasa ɗaya da na rama. To yanzu gashi an ce in yi magana a karan kaina. A gaskiya ba zan faɗi wani abu ba sama da ranar da aka haife ni. Shi ɗin ma kwatance ne, gama mun zo duniya a lokacin da ba a rubuta tarihi. To waɗansu sun ce lokacin da aka ƙona sanima ba Eldorado ba, El Duniya ta Kano, a lokacin an yayi ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka an ƙona ta ne tana da shekarar 1953.
Na'am.
To kuma ba a yaye mutum sai ya shekara 2. To nake cewa an haife ni a 1951.
Na'am.
Ba bisa tabbaci ba, amma a hijira a watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a watan aka haife ni, amma kuma bai riƙe ranar tarihi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Amma a boko ina cewa 1951. Duk idan ana duba tarihi na zan iya cewa da wannan aka abin nan.
Na'am.
Kuma an haife ni ne a cikin Kano a Sheshe a ranar Litinin wanda ya dace da wato watan Rabi'ul Awwal. Wato ban riƙe hijiran ba, amma a na boko 1951. Duk takarduna galibi haka ake rubutawa.
Na'am.
Kuma an haife ni nima a ranar Litinin.
Na'am.
Duk dai an dace da irin waɗannan abubuwa.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
An gode Allah. To wannan a taƙaice kenan.
Alhamdulillah. Na'am.
Kuma a taƙaice sai da na karatun allo na fara hadda Ƙur'ani, sannan aka kai ni judicial school.
Na'am.
Lokacin duk wanda ya fita daga judicial alƙali yake zama. To ni sai ba a ci sa'a ba an kai da ina ɗan ƙaramin yaro.
Na'am. Ikon Allah.
Aka sake maida, aka sake komawa da ni 1960, duk da haka ina ɗan ƙaramin yaro. To 1961 ana zaton na shekara 10 kenan a duniya.
Na'am.
To sai aka karɓe ni shi ma a rabin aji.
Na'am.
Saboda haka na zauna a judicial shekaru 4 da rabi, alhali da ko shekara 4 ake yi.
Na'am.
Na fita a lokacin yaƙin basasa 1966, lokacin da aka kashe su Ahmadu Bello.
Na'am. Na'am.
Kuma na zauna a School for Arabic Studies Haya Muslim, wato ainihin kismar Dirasatul Islamiyya Al'aliya, ainihin shekara 4. To na yi koyarwa a makarantun gwamnati a cikin birni da Bichi.
Na'am.
Sannan na koma Jami'ar Bayero 1971, lokacin ina ɗan shekara 20 kenan. Muka fara da ABU ABC ko ABC ABU.
Muna ɓangaren Zaria kuma muna karatu a Kano. To kuma nan ma na shekara 3 muka gama diploma 1974, na samu diploma. To na je ne aiki ga gwamnati har na samu mota, na zama kamar NCE kenan. To na koyar a makarantun gwamnati, na koyar a cikin gari, na koyar a In Service Training Center, na koma Dawakin Tofa na koyar, sannan kuma na koma jami'a 1975 domin digiri. To na gama digiri na 1978. To da 78 ɗin na Malam Abubakar kuma, Allah ya ji kansa, ya nemi wani ɗan zakakurin mai ƙoƙari daga kismu dirasatul islamiyya, na kismu dirasatul islam na BUK, ABC ABU, domin ya zo Jama'at Nasril Islam, ya zo ya riƙe kismin Chief of Irshad. To ni ne na zauna
Ɓangaren bincike kenan.
Wato shiryarwa da tsara wa'azi daidai da su malam wannan Rigacikun, ainihin duk ɗalibanmu ne, ni na bashi certificate.
Shiryarwa,
Ina kula da manya-manyan kakanninmu su Malam Lawan Abubakar da Malam Yahaya Yola da malam wannan Modibbo, mutumin Adamawa, da Liman Gire, wanda yake shine limamin sarkin musulmi, wato masallacin sarkin musulmi na Kaduna. Manya-manyan iyayenmu dai, amma da yake ni na yi karatun zamani, su ba su yi ba, sai aka ɗora na kansu. Ni ne nake kula da su, nake kula da taron su, nake kula da albashinsu, har da na gama ma da malam wanda yake shine assistant secretary general na sarki Dasuki, lokacin shine secretary general. To aka nemi in zauna a Kaduna, malam ma ya nema, na ce a Kano ta fi haɗari, saboda ainihin bidi'o'i da su wane ne duk daga Kano suke zuwa. To amma da na tashi komawa gida, na tafi da ɗimbin jama'a, na zaburar da matasa da yawa, wato daga nan Kaduna suka shiga jami'a, suka shiga SAS, suka shiga Gwale, suka shiga Shahuci. Ainihin da dama yanzu sun zama doktoci. Saboda haka a taƙaice kenan dangane da zamana a Kaduna da tashi na da karatuna, har kuma na koma jami'a 1981 zuwa da uku na samu masters. Sannan na zauna a SAS, na zauna a nan Aliya, na zauna a Gwale, wanda ni na ɗauki Malam Ja'far ma, ko da yake duk ba a cika bayyanawa ba, har ma da na ɗauke shi a GATC Gwale, Government Arabic Teachers College, wani suka ce ai ba ɗan Kano ba ne, saboda haka bai. Na ce a'a, mu mun SAS lokacin akwai mutanen Niger, akwai mutanen Ghana, akwai mutanen Dahomey. To saboda haka ban ga dalilin da yasa za mu hana Ja'far ba. Na ɗauke shi, dama ni na buɗe ismin tahfiz, ɓangare na haddatar da Alkur'ani. Don haka na ɗauke shi, na ce na ɗauke shi an gama, dama kismin nawa ne. Saboda haka kuma 1986 ne nake jin na koma don PhD, wato kismin dirasatul islamiyya. Na gama wato PhD na a 1991.
Ma'ana digiri na uku kenan.
Digiri na uku kenan. To wannan zan ce na gode ma Allah da ya sa ne karatu na na gama lokaci guda ba tare da bata lokaci ba. To kuma har yanzu game da karatun da ni kamar ɗalibi ne, ina jin na yi kaman ban yi ba.
Akaran kalla. So kuma malam zai tuna mana abokan karatunsu da suka yi karatu.
A gaskiya wato malam, na gode Allah. Kaga diploma da muka yi, wato cewa Bayero ba za ta karɓi kowa ba sai ka samu imtiyaz, distinction, excellent distinction. Saboda haka a lokacin mu huɗu muka ci, mu biyu a Kano, da ni da Malam Lawan Abubakar, da wani ɗan Sokoto, Malam Muhammadu Kasim Chafe, mutumin Gusau kenan a yanzu, da kuma wani ɗan Zaria, wanda ɗan Zaria ɗin nan asalinsa Balarabe ne na Sudan.
To to to.
Wato Aminu Muhammadu Umar Zakzaki, a bakinsa aka fara jin Zakzaki. Sai wannan na ƙarshen nan ya ɗauka ya are, ya mai da ita kamar abin nan. Gama shi wato Aminu Muhammadu Zakzaki, babansa alƙali ne a Jimnena, wato Junaina, ƙasar Sudan. Saboda haka ana cewa Aminu Muhammad Umar Zakzaki babban alƙali ne. Don haka ainihin wato ya ji kishin ƙasarsu, ya ce sai ya dawo, tun da ke Zakzaki ne Zazzau kenan. Ya zo ya yi karatu tare da mu tun a SAS, ya zo ya yi diploma tare da mu. To mu huɗu muka samu distinction. To kaga kenan abokaina kenan. To da aka zo wajen digiri, wato sai ya zamana mu 50 muka shiga SAS a lokacin na diploma, Amma mu 15 muka fita. Duk karatu ya kore su.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Saboda haka da muka zo digiri ma, ainihin wato na koma makaranta da ni da Malam Kasim da Malam Lawan.
Na'am, Lawan Abubakar.
Lawan Abubakar. To a gaskiya wato babu wani wanda ya tsira a cikinmu ba Lawan Abubakar bakin ba, Malam Abubakar farin, wani wanda yake yanzu yake gudanar da makarantun kansa shi ma.
Allah ya ji kansu. Eh. To. Oh, banda wanda ya rasu.
A'a, wato wanda ya rasu a shi dai yana nan da ransa.
To, to, to.
Eh, yana nan da ransa.
Na'am. To, to.
Eh, amma shi Aminu Muhammad Umar, alhamdulillah, zan ce Allah ya masa rasuwa.
Allahu akbar.
To wa'annan su ne wa'anda muke da zimala da su.
Na'am.
Amma dangane da mutum ya samu masters har PhD, a cikin abokan karatu na har yanzu ni kaɗai ne.
Allahu akbar.
Muna da manya-manyan mashahuran malamai na waje, akwai Dr. Salim Al'awwa, wanda yake mai ba da shawara ne a harkokin constitution da kanun law kenan a dukkanin ƙasashen Larabawa nan.
Na'am. Suna cikin malamanku?
Tun suna cikin malamai na, da kuma Dr.
Na'am, na'am.
Ghurab, Abdulhamid Ghurab, da Professor Ayub, da ainihin A duk wato Egyptian ne.
Na'am. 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 A Sudan suke ne waɗannan? Ok, 'yan Misra ne, Masar.
A lokacin Masar, a lokacin da nake wannan zance fa, in ban da Sheikh Ibn Baz ba rahimahullah, ba wanda za ka gani ka ce malami ne a Saudiya.
Na'am. Na'am, rahimahullah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Gama Sheikh Uthaymin a ɗaki ɗaya muke kwana. To dan dai ƙasar mu kawai ƙasar talauci ne, shi yasa ba a ganin mu.
Allahu akbar. Haka nan. Ai akwai arzikin malam.
To amma ba a iya raba shi ba, ana raba shi ne a zalunce.
Haka ne.
Ma'ana ɗan mai ƙarfi kullum shi ne mai ƙarfi, mara ƙarfi kuma kullum a baya. To ka ji yadda abin yake. Na'am.
To malam, ko akwai wasu rubuce-rubuce da malam yayi da zai iya?
Gwargwado dai kwanan nan na ba wa Jami'ar Bayero a abubuwan da na ɗan rubuta, amma su ɗin ma ya fitowa na yi, na ba su aikin ilimi wajen 37.
Na'am. Na'am. Na'am.
A cikinsu akwai ƙur'ani da aka yi na Turanci, ina daga cikin wanda suka raja'a shi suka yi proof reading. Kuma akwai littafi na Taqiyuddin Hilali, babban malami wanda ya koyi Turanci a coci a ƙasar Indiya.
Wannan na Taqiyuddin Al-Hilali kenan. Eh, na'am, na'am. Eh. Eh, na'am.
Don ina sha'awa mutanenmu 'yan Arabiya a gaskiya su yi ƙoƙari su iya Turanci.
Na'am, na'am. Na'am.
Idan mutum bai iya Turanci ba, gashi ya yi jami'ar Islamiyya kuma ya yi Larabci, kamar ya yi wani binnuwa kenan. Alheri yana tare da shi amma ya ɓoye.
Eh.
Saboda haka za ka tarar da 'yan uwa wanda suka faɗaka ga irin su Dr. Jalo, yanzu haka yana gane yana koyon Turanci. Wanda nake kiran 'yan jami'an Musulunci, wallahi ba wai dan ni abin nan ba, yanzu waɗanda suka musulunta wato hadda Turawa a Glasgow, Ingila, na musulantar da Bature.
Allahu akbar.
To ballantana Inyamurai, ballantana Yarabawa, ballantana ƙabilun Nijeriya wanda ba sa jin Hausa. Saboda haka jin Turanci wani babban makami ne mai matuƙar muhimmanci, ba wai don na iya ba ne. Ina ganin har yanzu ban iya ba.
Akramakallah.
To saboda haka ainihin wato yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi ƙoƙari ya iya wannan Turanci. Cikin waɗannan littattafai kuma akwai littafin Sheikh Al-Akhdari.
Na'am.
Kishin aƙida ne ya sa ne bincike.
Wannan shi kai PhD a kai ko?
Wannan shi ne PhD, doctora.
Eh, na'am, na'am. Haka ne.
To dalilin da ya sa na bincike akan Sheikh Al-Akhdari, babu gidan da ba za ka samu littafin Ahlari ba.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙasar Hausa kan haka ne.
To sai na zo Rabitat Alamin Islami, Rabitat Alamin Islami, sai na samu Al-Qasida Al-Qudusiyya wanda ya yi akan sufanci da ci da sufanci da ci da addini, sai na tarar da shi shine babban ɗan izala.
Na'am. Na'am. Shi Malam Abdurrahman ne.
Shi Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari.
Masha Allah, masha Allah. Na'am.
Na ce to lalle zan nuna wa duniya wannan littafi.
Na'am.
Don haka ƙasida ce malam da take faɗin gaskiya, babu ci da addini, babu rawa ana zikiri, babu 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 babu.
Na'am.
To yanzu ga littafin nan har bugu na biyu ya fito daga Masar, ainihin an yaɗa shi a duniya.
Na'am. Ikon Allah.
To shi ne littafi.
Alhamdulillah.
Kuma nan ma Saudiya na yi Dalil Hajji wal Mu'tamir wa za'ir Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato jagoranci mai aikin hajji da umra da mai ziyartar Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na yi al-usul thalatha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, tarjuma, ƙwarai da gaske, tarjuma zuwa Hausa.
Haka. Tarjama zuwa Hausa kenan.
Na yi nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware addinin musulunci, abubuwa dai ga su nan da yawa.
Akwai rubutu ma da kai akan Shehu Usman bin Fodio.
Na yi shi ne wato al-mujahidul kabir الشيخ عثمان بن فودي وتحقيق كتابه نصيحة أهل الزمان.
Na'am. Na'am. Na'am.
شيما نا فتو da Shehu Usman bin Fodi ƙarara. Wa'yansu marubuta sun ce ainihin ai sufanci ne da shi, mutum ne mai gudun duniya, baya fita. Na ce a'a, don gudun duniya dai shi Usman dan Fodi yana da gudun duniya, amma ba mutum ne da ya kume kansa a cikin lungu ba, baya yaƙi da bid'a.
Na'am.
Yayi Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yayi al-bid'a shaytaniya, wanda malamai a yanzu ma da wuya a samu wanda zai irin yadda yi.
Ihya Sunna. Haka. Na'am.
To kaga shi Usman dan Fodiyo mutum ne mai yaƙi da biɗa, mutum ne mai yaƙi, mai raya sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayi ya zauna a Gusau, ya zauna a Ƙauren na Moda, ya je Gudu, ya je ya yaƙi sosai. Kuma sarakunan Hausan nan su ne yaƙi da su.
Na'am. To ko shi yasa waɗannan 'yan Shi'a suke ce nasu ne?
To ta ina suka yi kama?
To ai
To ni kaga dai dan Shi'a yana zagin Abubakar.
Eh, haka ne.
To ba ta yadda za ka ce shi Usman dan Fodiyo ya zagi Abubakar.
Gaskiya ne.
Dan Shi'a yana zagin Nana Aisha. Ba ta yadda za ka ce shi Usman dan Fodiyo, idan ma ka zagi Nana Aisha ko ka zagi sahabi, ka ce Qur'ani yayi ƙarya kenan.
Gaskiya ne.
Saboda ainihin wato zagin sahabi, ba wanda ya kawo mana Qur'ani sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce munafikai ne, ka ce kafirai ne, ka ce baka yadda da imanin su ba. To kaga kenan ka ruguza addinin musulunci kwata kwata tun daga asalin sa zuwa ƙarshe. Saboda haka babu alaka tsakanin shi'anci da shi Usman dan Fodiyo.
To wato shi Malam Shehu Usman bin Fodio, ko waɗanne suna jingina kansu zuwa gare shi. 'Yan Izala sun ce nasu ne, 'yan ɗariƙa sun ce nasu ne, ga 'yan Shi'a ma suna jingina kansu zuwa gare shi.
To duk wanda yake so sai ya ɗauki rubutun shi Usman dan Fodiyo wanda ya mutu a kai, ba na farko ba.
Na'am na'am.
Idan ka ce shi Usman dan Fodiyo ya fi sufanci ainihin daga farkon rayuwarsa, yana cewa ba hallin masiru ba, yana cewa ya rabbi bi darajati Abdul Qadiri.
Na'am.
Kuma idan ka duba, ai Shehu Ibn Taymiyya ma ya tsarkake Shehu Abdul Qadir Jilani. Ya yi mujalladi a cikin fatawa ƙato ya kai Muwaɗɗa game da Shehu Abdulkadir Jilani. Saboda Shehu Abdulkadir Jilani ba wanda ice shi Allah ne.
Haka ne.
Amma sauran sufaye za ga yanzu ma Kaula ana cewa Allah ne, har ma ana kiran sunansa a cikin sujuda, ana cewa Niyas, Niyas, Niyas. Wanda manya-manyan 'yan ɗariƙa irin su Ɗahiru Bauchi sun yi inkarin haka, cewa bai kamata a kira Shehu Kaula Allah ba. Shehu malamin nan wato Isaka Rabi'u ya kore cewa Shehu Inyass Allah ne. To amma wato wani malami yana yaban Sidi Abdulkadir, ya ce wata ran a cikin haske nasa, wata ran Iblis ya zo masa a cikin haske nasa zahiri, ya ce masa shine mai sama, kuma ya ce Abdulkadiri. Shehin da ya gane ya ce ne la'anallen Allah makiri. Tambaya ba ta zo ga Rasulu ba, balle ni Abdulkadiri. Kaga an ce masa Allah, shaidan ya ce shine Allah, a ce a kuma kai ne Abdulkadir. Ya ce abinda ba a gaya manzon Allah ba, ni ne zaka ce ni ne Allah? To a irin waɗannan Ibnu Taymiyya ya ce Shehu Abdulkadir malami ne mai tsoron Allah.
Haka ne. Ai ko littafin shi Alguniya ma idan ka karanta, za ka
To Alguniya idan ka duba nan ƙasar wato Hambaliya, duk da shi suka dogara.
Hanabila ne, haka ne.
To ka gani ba biɗa, ya raya sunna shi ma shi da Abdulkadir Jilani.
Haka ne. Haka ne.
Wani da gaske. Saboda haka Shehu Usman dan Fodiyo ba shi ba Shi'a, ba shi ba abin da ake karyatawa. Sannan Sidi Abdulkadir ga irin yadda yake, sai dai kawai za ka iya cewa Sidi Abdulkadir a North Africa, a Afirka ta Arewa da kuma nan ƙasar Bagadaza sun sha bamban. Malami ne wato mai bincike, mai ibada. Idan ka duba Guniya Da kuma wato wannan littafin da yi akan wato dukkanin bid'o'i a rabu da su, da siffofin Allah, yadda ake kassama tauhidi ɗin nan zuwa tauhidin rububiyya da uluhiyya da al-asma wa sifat, duk shi Abdul Qadir ya kawo su a gunni.
Allahu akbar.
To kaga ashe mujaddadi ne na Ahlus sunna wal jama'a, shine ma ya kamata a ce Izala ƙwarai da gaske, insha Allah. Saboda haka amma ni duk gwargwadon bincike na, ba ta yadda za a yi ka ce sai da Abdulkadir ko Shehu Usman Dan Huɗu suna da alaƙa da Shi'a, saboda idan son Ahlul Baiti ne, ai ba wanda ya fi mu.
Gaskiya ne.
Mu Ahlus sunna, amma ba za ka ji mun zagi ɗaya daga cikin sahabbai ba, sai dai ba idan muka ce Abubakar za mu ce radiyallahu anhu, idan muka ce Umar za mu ce radiyallahu anhu, amma ba za mu ce kawai Sayyidina Ali ba.
Haka ne. Haka ne.
Mu a wajenmu na farkon su Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar, kaga ina cewa Sayyidina dan girmamawa.
Haka ne, haka ne.
Haka kuma Sayyidina Usman, sannan na ƙarshe Sayyidina Ali. Kuma manzo Allah yake cewa wato alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajis. Manzo Allah ya ce na hore ku da ku riki sunnata da sunna Abubakar da Umar da Usman da Ali, ku riko da fiƙoƙi, addu alaiha bin wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin biɗa. Manzo Allah ba shi ke faɗin wannan.
Haka ne,
Wa kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Manzo Allah shi bayyana wannan. Kaga sunnan wato halifofi ɗin nan shine ayi riko da sunna, ayi riko da sunna ba da haƙorin gaba ba, a fiƙo wato waɗannan turame ɗin nan manya-manya masu idan sun riƙe laba ba sa saki sai sun haɗiye.
Gaskiya.
To haka ya ce mu yi riko da sunnar sa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ku ba bid'o'in al'amura da aka fara da sunan addini yawa, amma dan fanka sabuwa ce ai ba biɗa ba ce. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Barakallahu.
Malam, a cikin littafinka na tarjama da kaiwa Al-Khututul Arida, yawwa, ka kawo bayanai sosai na haɗin kai ba zai yiwu ba tsakanin sunna da Shi'a.
Na'am. Haka ne.
Wani ƙarin haske zaka muna game da wannan batu?
A gaskiya malam, kaga yadda muke ganin mutuncin sahabbai, muna ce musu radiyallahu anhum, kuma Allah ne ya fara yarda da su. To yaushe za a haɗa kai tsakanin wanda idan ya kama sunan Abubakar, Fulani suna kiransa Garba, ma'ana the greatest, mafi girma, gonga Garba, babba kenan a cikin sahabbai. To wani kawai lalataccen yaro zai kama sunansa izaga, to ina za a samu haɗin kai? Wanda kai idan ka kama sunansa sai ka kama da sunan girmamawa, kuma ka masa addu'a radiyallahu anhu, kuma radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. To yaushe za ka iya haɗa kai da wanda zai kama sunansa izaga?
Gaskiya.
Kuma duk wanda izagi Abubakar ko sahabban nan, to fa ya ruguje addinin musulunci daga tushe.
Gaskiya ne.
To gaba su suka kawo mana Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda wani mawaki ke, manzon Allah bai yi yamma da yaƙi ba, bai zo Afirka ba, bai zo Nigeria ba. Sahabbai Uqbatu bin Nafi' al-Himyari, sahabin manzon Allah, shi ya kawo mana musulunci daga North Africa zuwa West Africa. An ce ma dokinsa ya taka ƙasar Borno da ƙasar Niger. Uqbatu bin Nafi' al-Himyari, wanda na faɗi haka a cikin wato shi kansa Sharhul Akhdari. To na'am, insha Allah, na'am.
Kai malam, ka yi rubuce-rubuce da dama. Akwai littafin Al-Islamu Saqafi Fiqhul Aqalliyat.
Haka ne.
Wannan ko lacca ne ka?
Wato wannan bincike ne na gabayar da aka yi a fiqhul aqalliyat a London da Edinburgh, Scotland, wanda fi sabilillahi ba zuga kai ba, shine bincike da izo na farko sama da Shehu Sudais, Abdurrahman Sudais. Wato wannan wato fiqhul aqalliyat ɗin, binciken da na gabatar shine na ɗaya a wannan taro da aka yi 1990
Na'am. Da 98.
Da 98. To shine na farko wanda na ƙaddamar da shi ma yanzu a BUK, kuma za a fito ma a matsayin littafi kwanan nan da ikon Ubangiji.
Ok, shi yana magana ne akan
Akan yadda za a yi 'yan tsirari Su zauna da musuluncinsu ba tare da tsangwama ba.
Na'am.
Kuma su riƙe huwiya ɗinsu da thakafa ɗinsu da norms nasu da kuma ɗabi'unsu, yawa da ɗabi'unsu da addinin musulunci, su ci nama halal, su saka riga halal, su tafi masallacin juma'a, su tafi idi, ko da a London ko ainihin a America ko da a Faransa, duk gasu nan.
Na'am. Al'adu da ɗabi'unsu, na'am. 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 Na'am.
Na'am.
Sannan akwai rubutun da malai akan Hisba.
Haka ne. To aini ne shugaban Hizba a Kano.
Na'am. To.
Tun ma wato gwamnati ba ta yi Hizba ba nake Hizba. Saboda haka na nuna ma'anan Hizba.
Na'am. Na'am.
Allah yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lalle a samu mutanen da suke kira zuwa aikin alkhairi. To kaga ashe Hizba yanzu kamar yadda muke aurar da zaurawa.
Na'am.
Kwanan nan idan aka koma sabo shekara za mu aurar da mace bazaura 1,111 a Kano, kuma mun aurar da 1,000 kwanaki.
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
Saboda haka kai ma idan kana buƙatar bazaura ka zo Kano a baka.
Akaramakallah.
To Allah ya ce yad'una ila alkhairi, sannan ya zo ya ce wa ya'muruna bil ma'rufi, suna sawa a yi aikin kirki.
Akaramakallah. Na'am.
Sannan a ƙarshe aka zo aka ce wa yanhauna anil munkari.
Na'am.
Saboda haka ba hana giya da caca da zinace zinace ba kawai shine aikin Hizba. Mutum bai bar gemu ba, ka saka shi ya ajiye gemu, ka ga wato umarni da aikin alkhairi. Mutum baya ba wa iyayensa hakkinsu, ka sa ya ba su hakkinsu, kaga ya amuruna bil ma'rufi. Sannan hakkin maƙwabtaka, cika mudu, saboda Allah ya ce wailul lil mutaffifin, ga su nan ga su nan. Mutum baya aswaki, ka sa ya rinka aswaki, ka gani, da bin iyaye, wa khfid lahum janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rab. Aikin alkhairi da za a bi wannan, wato da duk duniya za a bi nan. Aka ce ka san hakkin wato makwabcinka.
Haka ne.
Manzon Allah da makwabcinsa ba Yahude yayi rashin lafiya, sai da ya je ya dube shi. Manzon Allah sai ga daga wannan cuta yaron nan ba zai tashi ba.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ya ce da ma ka musulunta. Sai yaro ya kalli, gashi bai Yahude ne ba. Manzon Allah ya ziyartarsa, ya ziyarce shi a asibiti a inda yake kwance.
Allahu akbar.
Sai yaro ya kalli babansa, sai babansa ya ce ati Abul Qasim, ka bai baban Alkasim.
Allahu akbar.
Yaro sai ya musulunta. Manzon Allah sai da ya kuka, ya ce da ga gidan zamansa can a wuta, yanzu an canza masa da aljanna.
Allahu akbar.
Ka duba kyakkyawan mu'amala irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'amru bil ma'ruf da annahyi anil munkari.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Haka ne.
Insha Allah.
Malam, da yake na ga kowane fanni ka ɗan taɓo, har ma tarbiyya da ya mace a musulunci, kamar ka yi rubutu a wannan ɓangare.
Haka ne. Ai wato idan dai kana aikin wa'azi ba wani fanni wanda ba naka ba.
Na'am.
Al'ummu madrasatun idza rabbaitaha an sha'ata sha'aban ko tayyibal ardani.
Arab. Na'am.
Idan dai ka tarbiyantar da ya mace, ka duba fa ya mace fa ainihin ta aljannatu ta aqdamil ummahat. Sai iyayenmu mata sun daga kafa sannan za mu shiga aljanna. Hamalatu ummu wahnan ala wahnin wa fisalu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya masir. Amma yanzu mun bar mace shagwababbiya, ba tarbiyya, ba iya zama da miji, sai dai gada, sai dai kallon bidiyo, sai dai wato credit. Ga su nan malam.
Allah eh.
To an kauce malam. Amma ka duba Imam Malik, waye tarbiyyantar da shi? Babarsa ta sa shi a makaranta, ta ce ka je ka yi ilimin rabi'a, saboda mutum ne mai hankali, mutum ne mai tawazu, yana da diraya, yana da riwaya.
Haka ne. Gaskiya.
Sheikh Al-Ghazali waye tarbiyyantar da shi? Babarsa ta ce kar ka yi ƙarya. Kai hatta shi da Abdulkadir da muka faɗa magana, uwarsa ita ta fara koya masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan Shehu Abdulkadir, Shehu Usman Dan Hudu, uwarsa ita ta fara koya masa karatu da kakarsa, ga kuma yarsa Nana uwar daje Asma'u.
Hudu, na'am. Nana Asma'u.
Saboda kaga mata masu ilimi. Amma yanzu sai ka tarar da matanmu na Fulani da matanmu na Hausawa da bare bare suna da kida hubanci a cikin karatu.
Haka. Allah sarki.
To saboda haka lalle mai tarbiyyar ya mace ƙwarai da gaske.
Haka. Amma na ji a Zaria har yanzu akwai gidajen da mata suna kulawa da karantarwa da fiƙihu da abun nan irin na da da.
Ai har Sokoto ma.
Na'am. To.
A yanzu ma har Sokoto tun irin na da ɗin tarbiyyan Shehu Usman Dan Hudu har yanzu na cikin Sokoto.
Na'am. Na'am.
To na Zaria ma ba za a rasa ba, sai dai ka san yanzu Zaria ta zama boko ƙwarai, amma ba zan ce Boko Haram ba.
Na'am. Na'am. To, boko halal.
Boko ne na sana'a ƙwarai da gaske.
Na to alhamdulillah.
To Allah taimaka insha Allah.
Malam, muna godewa malam a wannan lokacin muka kawo ƙarshen wannan shiri ɗin, amma insha Allahu za mu ƙarasa a cikin darasi na gaba, sai a bibiyo mu domin ci gaba da wannan.
Allahu akbar, har lokaci yayi. Allah maka albarka insha Allah. To insha Allah.
Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin, na gode da yawa ni ma.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin ya Allah ta'ala, Allah ya barik fikum.
Masu sauraro, da fatan za a saurare mu a shiri na gaba domin ci gaban wannan zama ɗin insha Allahu. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni naku Aminu Sa'ad a nake cewa a huta lafiya. Assalamu alaikum.
النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت